والمحامين سكو الضفاير تيريريري الضفاير تيريريري إسماعيل تيريريري تيريري. Everything gonna be alright تيريريري don't worry تيريريري about a thing تيريريري تيريري. والمحامين سكو الضفاير تيريريري الضفاير تيريريري إسماعيل تيريريري.
Fati an ce ta fi salatul Ibrahimiyya, kalman da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaukacin mu. Kafin ka fara cewa kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah, wai wato tsaya ku ji jama'a, kun san ba wanda suka raina wa mutane hankali suka mai da al'umman gaban su kamar tinkiyoyi irin bawaye. Dan girman Allah zan tambaye ku, kalma ce ta fito daga bakin manzon Allah kake ƙoƙarin ka girmama ta haka, amma a lokaci ɗaya Nana Amina radiyallahu anha wa alaihi salam, mahaifiyar Annabi, Annabi wata 9 yayi a cikinta, wata 9, dan marasa mutunci ka iya kai ta wuta. Shi ne zaka zo kuma kana buɗe mana ido kalman da ta fito daga bakin Annabi. Dan Allah, da wanda ya kai wacce ta tsuguna ta haifi manzon Allah, Annabi wata 9 a cikinta, jininta da tsokanta da komai na Annabi Muhammadu ne, ka iya kai ta wuta. Kai ne zaka zo kana magana akan wannan mai cewa an ce wai kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah. Kuma waye mana ya ce kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah? Abinda kuke kuna jira zuwa kafin ka fara yadda da cewa dan mu gane kana girmama Annabi, kalmar da ta fito daga bakin Annabi inda gaske kake yi, ko fara ganin ka yadda da imanin Nana Amina. Sayyiduna Rasulullahi daga tsatsan Sayyidina Abdullahi ya fito mahaifinsa, ka iya rintsa ido ka kai Sayyidina Abdullahi wuta. Ni kuwa ina da yaƙini, na san Nana Amina mahaifiyar Annabi, Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi, wallahi sun fi kalmar da ta fito daga bakin Annabi. Wai wani yana cewa to ana ta ce maganar iyayen Annabi su sun musulunta ne ma, me suka yi wa musulunci? Na ce Allahu akbar, me suka yi wa musulunci? Abinda suka yi wa musulunci, sun haifo Annabi, ba shi kenan ba? Sun haifo Annabi, inda wani abin da za a yi kuma shi kenan. Musulunci kayan ɗanta, an ce wai alwaladu wa maluhu li abihi, da dukiya da yaro duka na ubansa ne. Yanzu in mahaifinka yana kana da kuɗi, in ya ga dama sai ya je bankin ka kaf ya kwashe kuɗin. A shari'ar musulunci kuma ya ci halal, ba haka bane? To aljannan nan kan da ake ta magana da Qur'anin nan kan kayan waye ne kan? Ba kayan Annabi bane? To shi annabin kayan waye ne? Ba kayan ba iyayensa bane, Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina? Da aljannan da Qur'anin da sunnan da komai kayan ɗansu ne. In ka yi fushi, ka riƙe na babanka, ka bar musu ɗansu, ka bar musu na ɗansu. Ba dalili, wallahi rashin mutunci ne ƙwarai da gaske. Ya kai kiman mutanen nan kaga suna zuwa sun raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, Ubangiji ne addu'a Allah ya tsumbula mu aljanna, ya sa iyayen mu aljanna. Allahu akbar. Ya sa ka aljanna, ya sa babanka aljanna, ya sa sirkanka aljanna. Wanda za su tafi wuta, iyayen wanda ya zo da aljanna. Kai ba wabi, an taba mara mutunci irin ka? Ba taba mara mutunci irin wabi ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, iyayen Annabi yan aljanna ne. Wallahi iyayen Annabi yan aljanna ne. Wannan kuma abin da zai gwada muku haka, yan uwa, kafin na je kan magana na ƙarshe, hadisi fa ya tabbata, hadisi ya tabbata cikin Bukhari har gurare sun fi biyar. Hadisi ya tabbata cikin Muslim da cikin Sunanu gaba ɗaya. Manzo Allah yana faɗa ya ce ranar kiyama idan an zo ran da za a yi gwanjon ceto, ranan annabawa, hatta irin abul anbiya'i Annabi Ibrahim Khalilur Rahmani, hatta irin su Kalimullahi Annabi Musa, hatta irin su Ruhullahi wa kalimatuhu Annabi Isa, a ranar ba su da kataɓus sai Annabi ya taimake su. Ballantana ni ko kai. Annabi ya ce zan je in faɗi in yi sujada wa Allah, in ce Allah ba ni ceton al'umma na. Allah ya ce, manzan Allah ya ce wa Annabi, irfa'ara a saka, daga kanka, ai kai sujada a duniya mun gani. Washfatu saltuda, roki duk abin da kake so zan baka. Washfatu shaffa, ne mu ceton duk wanda kake so zan baka. A lokacin Annabi sai ya ce, bayan Allah ya ce masa roki duk abin da kake so zan baka, nemi ceton duk wanda kake so zan baka cetonsa.
Sai ya mance da Sayyiduna Abdullahi, sai ya mance da Sayyidatuna Amina, sai zo ya ce, "Ina Anas da Taufiku? Ku zo ku tafi aljanna." Ai ko a garin gaba gaba aka yi ka kasa, Allah ba zai yi haka ba. Wallahi Allah ba zai yi haka ba, wallahi Allah ba zai yi haka ba. Sabanin haka ne wallahi, sabanin haka Allah zai yi. Kuma sannan bayan an gama wannan fa, Annabi ya ce a hadisin Bukhari, wannan hadisin Bukhari, Annabi ya ce za a zo, idan an zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a saurara aji, a saurara aji, za a zo, idan an zo cikin an shiga wuta, ‘yan wuta sun shiga wuta, Annabi zai ce, "Allah, ina roƙonka ka bani iko zan shiga cikin wutan nan, duk wanda na taɓa ganin ya taɓa yin a zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na imani, Allah ka bani dama in fitar da shi." Kawai shi kenan, manzo Allah sai ya shiga wuta. Idan ya shiga, sai ya ga su dukkan wahabiyawan duniyan nan, su da Tajaki, su Anas, su waye, dukkan su dai ga su nan suna cikin wuta. Kawai sai manzo Allah kuma a cikin ya je zai ciro su, sai ya ga mahaifiyarsa da mahaifinsa, sai ya shige ya iya ɗauko su. Dan gata, sannu. Allah ya fi ƙarfin ya haka. Kar ku bari a cutar da ku, yan uwana matasa, kar ku bari a raba ku da Annabi. Ku saurara da kyau ku ci masu surutu, ku saurara. Kar ku bari a raba ku da Annabi. Na rantse muku da zatin Allah, duk ibadar da za ka yi wa Allah in ba Annabi, wuta za ka tafi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kar ku bari a raba ku da Annabi. Kar su cuce ku da sunan sunna sunna, wannan hadisin iyayen Annabi wane ne ya rawaito hadisi. Ƙarya suke maka, wallahi ƙarya suke maka. Hadisin ya ci karo da Alƙur'ani. Alƙur'ani kurman dutse ne, ba abin da yake cin karo da shi bai faɗi ba. Kar ku bari a raba ku da Annabi. Kullum jiya na ba wasu yan uwa misali, kuma ina da maimaita shi yau, ku ji da kyau. Duk aikin ka zero ne. In ka ce sallanka zero ne, hazakkanka zero ne, zero ba shi ne babu ba, azuminka zero ne, komai zero ne. In ka ce sallanka zero, in kana son sallanka ta dawo namba mai aiki, to ka ɗauki namba 1 ka sa a bayan zero, zai baka nawa? 10. In ka ƙara zero, ka ƙara ɗauko 1 ka sa, zai baka nawa? 100. In ka ƙara zero ka sako 1, zai baka nawa? 1000. Amma in ka cire 1 ɗin, zai baka zero zero zero, babu, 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 babu. To wannan 1 ɗin da ka sa ya tayar maka da nambobi zero nan, shi ne Annabi Muhammad. Ta biyu, wannan 1 ɗin da ka sa ya tayar maka shi ne. Kar ku dinga jin tsoro suna razana ku, shirka, mushrikai, ƙarya suke muku. Annabi baya cin karo da tauhidi, ƙarya ne. Ka riƙe Annabi a ce maka kayi shirka, ƙarya ne. Baya roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafiki, mu kama ka, ka tafi gidan gwamnati kana zuwa kana roƙon su, wanda ka raina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bari aka raba shi da Annabi, an mai sakiyar da ba ruwa, kuma ba zai taɓa shiga aljanna ba. Wallahi, wallahi ba zai shiga aljanna ba. In dai Annabi Nuhu da Annabi, kuma wasu su ce, "A wannan ai hadisin ceto ne, a lahira ne za a roƙi Annabi." A'a, to ai a lahira lokacin da ake saka wa wanda ya bi Allah ne, kuma ake hukunci wa wanda ya shirka wa Allah, ba haka ba ne? To kuma sai a je lahira dan a bage da shirka a gaban Allah, bayan ya hana roƙo a duniya, kuma ya mu je mu roƙi Annabi a lahira. Ai ya zama ba cinya ba kafan baya, in ji Bahaushe. Ai in dai shirka haramun ne a nan, sai ka je ranar lahira irin ta gwara, ka ce gwara ka san Allah gidansa yana kusa da masallaci ne, ya ce, "A haba, na san shi, abu ga gida ga gida." Ya ce ga gida ga gida. To haka ne in an je lahira kuna faɗan cewa ai ga ku ga Allah wa biyawa, to a kama ka ga Allah kuma kana shirka, kana roƙon manzon Allah. Da aka yi uwa, kar ku saki a raba ku da Annabi. Wallahi ba abin da ya kai Annabi. Komai ka bata da komai, kar ka bata da Annabi. A raba ka da komai, kar a raba ka da Annabi. Sai sa an je lahiran ma mu muna nan muna daga cikin yan sa ido. Wallahi tallahi in mun ganka a lahira, mun san baka neman taimakon Annabi, kana kafirta iyayensa, wallahi ko ka shiga rububi sai mun nuna ka. Wallahi sai mun nuna ka. Ka dai shiga ko da irin shekara miliyan 50 kai a wuta, daga baya ka fito, daga baya ka fito. Amma ba wani dalili da zai zo mutane a zauna ana batar da mutane, ana sa su suna raina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka faɗa na girman manzo Allah, mutanen nan sai sun rushe. Annabi ya ga Allah, zaka ji bawabi ya ce maka a bai gan shi ba. Annabi ya san gaibu? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Annabi iyayensa yan aljanna ne? A'a, iyayensa suna wuta, uzu billahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya laifi? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar mu ba? A'a, Annabi mutum ne kamar mu. Annabi.
Baya fitsari a tsaye? A'a, yana fitsari a tsaye. Duk darajar Annabi sai sun rushe. Kuma muna wannan challenges din, a gaya mana falalan Annabi ƙwaya ɗaya da wani batijjani ko wani ɗan ɗariƙa ya taɓa yin inkari. Su Wahabiya suka kawo, suka ce falalan Annabi ne, muka ce ba mu yadda ba. Akwai? Kai kuma zo da carbi in lissafa maka falalan Annabi da na dinga faɗa kana rushewa. Sai ka cika cikin carbi wallahi kafa 100 bai kare ba. Haka me ne kai ka rasa me sirrin gaban mutanen nan da Annabi? Kun ga abin da yake ta faruwa a Najeriya kwanan nan, lokacin da muka samu wani wanda yake intima'i da ɗariƙan Kadiriya, yayi abin da batanci ne wa janabin manzon Allah, ba mu duba kusancin mu da shi ko yana cewa shi ɗan ɗariƙa ba ne ko wani abu. Haka muka fito muka yaƙi wannan barnan har sai da muka tabbatar mun kai shi ƙasa. Amma mutanen nan, Dakta Jaki a Bauchi haka ya zo, Dakta Jaki ya zo ya kalli iyayen Annabi ya ce, ko me za ku yi ku faɗa, mun faɗa iyayen wane suna wuta. Ya faɗi wannan, ya fito ƙarara ya jero mutane huɗu da baya ƙaunan su, baya son ganin su. Ya jero ya ce baya neman taimakon Shehu Tijjani, baya neman taimakon Shehu Ibrahim, baya neman taimakon Sidi Abdulkadir, baya neman taimakon Dan Fodiyo. Waɗannan dukkan su maƙiyansa ne. Ƙarshe ya ce ko taimakon wane, ya kira sunan manzon Allah ya ce baya so. Muka fito muka yaƙi wannan barnan, muka ce in gaskiya ne, lokacin da aka zo ana batun Abdul Jabbar, da ku aka sa baki aka ce a yi wa Abdul Jabbar abin da aka yi masa. Kun sa baki kun ce kuna ƙauna Annabi, yau ga ɗan uwanku yayi abin da zai baku mamaki. Mutanen nan suka dinga convoy daga Bauchi, daga ko har a wannan Masjidin Dirari din gashi, har wannan masallacin Masjidin Dirari ɗin nan shi ma sai da aka yi wai dan bashi kariya. Suka bashi kariya, suka zaɓi ɗan uwansu akan su ba wa manzon Allah kariya. Wannan ba shine abin da ya saba faruwa ba. Sun sha faɗa, ga malaman ƴan uwansu suna faɗa cewa suna da sakin harshe akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na kwana kwanan nan wani yaro a Triumph haka ya fito ya ce wane, ya kira sunan manzon Allah, ya jingina wa Annabi, wai cewa Annabi na da kwarkwata. Annabi fa ya jingina wa Annabi. Aka fito aka ce to in gaskiya ne a kira shi a yi muƙabala, hadisin da ya karanta din ya zo ya nuna lafazin kwarkwata a cikin hadisin. Amma sai suka zo suka murɗa, sai suka ce a wai ai shi korewa yake yi, abin da yasa yake wannan abin zai yana yi wa wai yana yi wa ƴan Qur'aniyuna raddi ne, yana yi wa. Sai suka dama sai da na faɗa tun kafin a je wannan gaban, na ce wa ƴan uwanmu, kuna wahalar da kanku ne. In dai ba wahabiya ne ba zai iya ba da tsintsiyan gidansa don kare mutuncin Annabi ba. Ku daina wahalar da kanku, ba za su taɓa taimakon Annabi ba wallahi. In dai ba wahabiya ne, wallahi ba zai taimaki Annabi ba. Haka bawan Allah nan haka suka bar shi ya zauna. Na ce dama na sa abin da zai faru kenan. To matsalan shi ne yadda abubuwa suke ta tafiya. Babu ya ƙasan mu irin Najeriya, kai ka rasa wani irin bala'i ne ke faɗa mata. In ka ji wannan ya taɓa Annabi, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, irin wannan musiba ka rasa me bala'in nan. Wallahi kar ku bari wannan musiban ya shigo muku. Ku riƙe ƴaƴanku, ku raya su da san Annabi. Annabi ya san irin abin da zai faru, ya ce addibu auladakum ala thalasi khisal, ku ladabtar da ƴaƴanku akan abu guda uku: hubbi nabiyikum, san Annabi Muhammadu, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan manzo Allah, wa qira'atul Qur'ani, da yawan karatun Alqur'ani. Ko makaranta in ka je ka gani zallan Qur'ani suke karantawa, ba a koyar da girmama Annabi da san Annabi da ɗaukaka kadarin Annabi. Kar ka kai ɗanka gurin, ka haƙura ya zauna da kai a gida, ka ɗauko masa malami ya dinga koyar da shi. Amma duk wanda ya sake ya samu Allah ba da Annabi ba, wallahi tallahi ba zai ga Allah daidai ba, ba zai ga Allah daidai ba. Zero ne, zaka je ka tafi wuta ne a banza da wofi. Kai in baka yi wasa ba wallahi John da Peter ma sai su fita, wallahi kai kana ciki sai su fita, tunda zai iya yiwuwa ba da gangan suka ƙi Annabi ba, ba da gangan ba. Magana za ta yi nauyi, tana nan kamar inkari karanta ma Ibnu Taymiyya ya faɗa, ka san ne wallahi. Da aka yi uwa a gurguje, abin da zan rufe da shi kafin nan, duk mai tambaya ya rubuta, mai tambaya musamman akan wannan kadiyar ta Salatul Fati, ka tambayo, ka tambayo, gani nan ina nan, karka je na tafi na bar gari ka zo kana hayaniya, ko sauraron ka ba zan yi ba. Na zuwa har gidanka na ci ka da yaki, na gama da kai wallahi. Wai Larabawa suna cewa man guziya fi ku'uri darihi huzima, in ji Larabawa, in an yaƙe ka a gidanka an gama da kai. Abu ɗaya ne kawai, ka fito ka nuna jarumta, ka fito ka ce Allahu akbar, gani na zo da littafi makara, in ka isa gani nan, ba inda nake ba, inda na je yanzu ina nan. Magana yan uwa akan Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, a ji abin da zan faɗa da kyau. Kun san sukan canza magana, sai su ce Ya za ka ce ga abin da ya fito daga bakin Annabi, salatin wani malami ka ce ya fi na Annabi? Haka suke faɗa ko? To kafin nan ku dinga musu dajiya, duk wanda ya zo maka da wannan maganan, ka ɗauki maganan Gumi ka mai brush da shi. Ai Gumi ya faɗa ya ce siyasa ta fi sallah, bai faɗa ba? Ba bidiyon da Gumi ya ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji, bai faɗa ba? To kun ga a cikin Alƙur'ani, Maulana Bashir Ɗayar Bauchi yana cewa cikin Alƙur'ani babu siyasa tan, ba siyasa tun, babu siyasa tin. Amma Gumi ya iya rintsa ido, jefa ƙuri'ar da ni da Kirista da wanda ba ma mai bautan turu da arne da kowa ma duka, masha Allah, ahalan alazari. Ya suka ce dukkan waɗannan abubuwan a ba su waje su zauna. Masha Allah. Dukkan waɗannan abubuwan fa duk ɗaya muke, amma Gumi ya ce siyasa ta fi sallah. Sallan da Allah sai da ya kira ta a cikin Qur'ani so 65 ko 69. Allah yana ku tsaye da sallah, ku yi sallah, sallah tana da kaza, sallah tana da kaza. A cikin Qur'ani babu sunan siyasa ko ɗaya. Gumi ya ce siyasa ta fi sallah, amma kun ji sun sha sun ja sun yi shiru. Ka kaddara a yanda suke faɗa, mu je na yadda taslimi jadali in ji Balarabe, ka kaddara cewan Salatul Fatihi da na ce daga bakin wani ta fito, ga kuma Ibrahimiya ta fito daga bakin Annabi, sai na ce Salatul Fati ta fi mun, a kaddara haka ne. Kai da kuma gazancen Allah, siyasar da kai da kowane irin mutum wanda ba musulmi ba daidai kuke, sai ka ce siyasa ta fi sallah. Da ni da kai waye babban arni? Kai ne babban arni. Kace aikin hajji da aka sa shi yana daga cikin rukunan musulunci, kace aje a jefa kuri'a ya ƙwace a aikin hajji. Ba su taɓa fitowa sun kafarta Abubakar Mahmudu Gumi ba, amma sai su zo su ce Salatul Fati ta fito daga bakin wani. To kuji a nan, in kun lura da farkon karatunmu me muka ce? Na ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya dawo daga Tilmisani ya zo Abu Samgun, ya kama karanta salatin da tana daidai da Dalailul Khairat. Ai kana karanta yanzu nan ko? Sai ya ce summa amarani sallallahu alaihi wasallam bin rujui ilaiha. Annabi sai ya lakkana mun Salatul Fati, ya ce in koma kan Salatul Fati. To Salatul Fati a wajen mu ta fito daga bakin wani ne ko ta fito daga bakin Annabi? Aha, ta fito daga bakin Annabi. Don haka kaga Salatul Fati darajarta a gurin mu, manzon Allah ne ya ce wa shugaban mu Shehu Tijjani ya riƙe ta. Haka ne ko? Dan haka kaga daga yau in ka zo kana cewa Salatul Fati ta fito daga bakin wani, a wannan ka rasa yadda zaka yi ne, mun kure ka, baka san yadda zaka yi ba kake. Amma ka ji girmanta a wajen mu, girmanta Annabi Muhammadu ne ya ce mu riƙe ta mu dinga yi, ya faɗa mana falalanta, sai ya sa muke yi. Da ba dan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ba yadda za a ce ma abin nan. Haka ne ko? To bayan wannan, ga wannan littafin, yan uwa. Ai kun san sai sa nake ga muna bin su gida gida. Ga Sifatu Salatin Nabi na Albani. Albani nasu, ba Albani wannan namu na Najeriya ba, kauye ba, ba shi ba, shi dai wancan baturan Albani bature. Gashi, ga Sifatu Salatin Nabi. Bari ku ji, ya kawo maganan malaman Shafi'iyya. Da ya kawo maganan malaman Shafi'iyya, malaman Shafi'awan suka faɗa suka ce salatin su ya fi salatin Ibrahimiyya. Abinda suke zargin mu da shi din, gashi a littafin gidansu. Ba mu taɓa ganin kai da kake ta hayaniya, ga kanan kana jina, in ka isa jan namiji ne kai, ɗauko Albani ka kafirta shi irin yadda kake kafirta ni. Ɗauko Albani ka kafirta shi. Gashi, ga abin da Albani yake karanta, karanta muku ku ji me yake. Eh, gashi. Ba kawai ana magana kullum ka zo kana ka kafa hula kamar za ka yi da ko sai kunnen ka ya mata birki, kana nan kana ta kafirta mutane ba gaira ba dalili. Albani ya ce, bari ku ji ga abin da Albani ya ce a shafi na 174 a irin nawa ɗan ƙaramin wannan bugun. Albani ya ce wa qad zakara Shafi'iyya, malaman Shafi'awa sun ambata, anna rajulan, da za a samu wani mutum, law halafa, ya rantsi, la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdala salati. Ka samu mutum ya rantse a yanzu yadda kake zaune, sai ka rantse ka ce na rantse da Allah yau sai na yi wa manzon Allah salatin da tafi kowace salati daraja. Kun ji ba? Albani sai ya ce idan in ji malaman Shafi'awa suka ce fadariqul birri, to hanyar da zaka kuɓuta daga rantsuwan kan nan, an yi salli, mutum ya ce an yi salli, yayi salati ala nabi sallallahu alaihi.
Wasallam wa manzon Allah. In dai salatin da tafi kowace ce, in kana son ka tabbatar da salatin da tafi kowanne, Albani ya ce ka ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa saha an zikrihi al-ghafiluna. Wannan salatul Ibrahimiyya ne. To malaman Shafi'awa suka ce wannan salatin ta fi kowace salati. Ɗaya daga cikin malaman Shafi'awa, al-Imam Nawawi, ba Shafi'e ne, Albani sai kawo a ƙasa, sai ya ce wa qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi ya ce was-sawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi, abin da yake daidai wanda ya kamata mu kudirce akan salatin da tafi kowanne, an yi kala shine mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. A wajen al-Imam Nawawi sai yayi wa ƴan uwansa Shafi'awa raddi, ya ce salatin da tafi kowace ita ce salatul Ibrahimiyya. A ƙasa Albani sai ya sauka, sai ya ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun min al-muta'akhirina. An samu wasu malamai da suka zo bayan al-Imam Nawawi sun bibiyi maganansa, dan me zai ce salatul Ibrahimiyya ta fi salatin Imam Shafi'i? Sai suka bibiyi maganan Imam Nawawi, sai suka ce wa al-Imam Nawawi bi annahu laysa fil kayfiyatayn al-madhkuratayn ma yadullu ala thubuti al-afdaliyyati fihima. Tsakanin salatul Ibrahimiyya da salatin Imam Shafi'i, duk cikin su babu wani abin da yake gwada ɗaya ya fi ɗaya. Babu wani dalili da yake gwada Ibrahimiyya ta fi na Imamu Shafi'i, ba dalilin da yake gwada na Imamu Shafi'i ya fi na Ibrahimiyya. Min haisun naqali, ba a cirato daga bakin Annabi ba, Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi kowace salati. Yanzu duk gwararan da ake, ka tambayi ba salafi, salatul Ibrahimiyya da ta fito daga bakin Annabi iya nan zai tsaya. Tambaye shi, Annabi ne ya ce Ibrahimiyya ta fi kowace? Shiru, bai isa ya kawo ba. Ku kai wannan tambayan daga nan har Jami'atul Islamiyya na Saudiya su ansa, daga nan har Saudiya su ansa, ina gurin da Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi kowanne? Albani ga shi ya kawo. Sai ya ce wa amma min haisul ma'ana, kai in an duba ta wajen ma'ana ma, aka kalli salatin al-Imam Shafi'i, aka kalli salatul Ibrahimiyya, fal afdaliyatu zahiratun fil ula, zaka ga fifiko da daraja ya fi bayyana akan salatul Imam Shafi'i akan salatul Ibrahimiyya. Dan girman Allah, yanzu waye ya ce salatin ya fi na salatul Ibrahimiyya? Wannan littafin dariƙa ne? Littafin yan Tijjaniya ne? Wannan littafin yan faila ne? Albani ne ya kawo. In kuna da wani iskali da kuke son kafirtawa, ku fara kafirta Albani kafin ku kafirta mu. Wannan magana ce ake yi ta ilimi. To sai maganar su na biyu, ai kullun suna magana cewa a nan idan ka ce haka, ya manzan Allah zai koya wa sahabbansa salati? Idan ya koya wa sahabbansa salati, sai wani kuma ya zo daga baya sai ya ce ga wani salatin da ya fi nashi bayan manzan Allah. Kamar yanzu Jafaru ne a Najeriya, haka ya faɗa: na rantse da Allah, yadda kuka ji ni ɗin nan, na rantse da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da salatul fati ba. Na rantse da Allah salatin da ya koyar ita ce salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na rantse da Allah wannan salatin Annabi ya koyar. Yalla mun ji Annabi shi ya koyar. Buɗan bakinsa da ya matsa gaba sai ya ce na rantse da Allah duk wanda ba wannan salatin yayi ba, ba salatin manzon Allah yayi ba. Haka Jafaru ya faɗa. Sai na ce to haka ne, masha Allah, ku nemo duk tafsirinsa yanzu in kana da shi a wayanka da data, buɗe ka danna shi. Kana danna shi zaka ji ya ce wa sallallahu ala as'adin nabiyina wa imamil mursalin. Ita wannan wata ƙato ne koya maka wannan salatin? Ba yanzu da bakinka ka faɗa ka ce duk wanda ba salatul Ibrahimiyya yayi ba? Wai sai ka ji da yake ka Allah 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 Allah, ban taɓa ganin mara kunya irin bawabiya ba. Sai suka ce a ai Jafar da ya faɗi wannan a muƙaddima ne. Annabi ya faɗa dama a muƙaddima akwai wani salati daban ba salatul Ibrahimiyya ba. Na ƙara bin su duk littafin su, sai na bi, ina bi ɗaya bayan ɗaya, in ɗebo na Ibnu Taymiyya, in ɗebo na Abdul Wahabi, in ɗebo na Bin Bazu, in ɗauko na Usaiminu, in ɗauko na Fauzanu, in ɗauko na wace tsiya Ibnu ɗin nan, duk na bi su na ɗebo su. Sai na buɗe in ga da wani salati suka fara, sai ka ga duk cikin su ba wanda ya fara da salatul Ibrahimiyya. Kowa kirkirar salatin sa yake yi, baƙaƙen munafikai, kowa kirkirar salatin sa yake yi. To ina salatul Ibrahimiyya da kuke cewa wanda duk ba ita yi ba? Shi wannan yanzu idan suna zaune a gaban sa, idan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, me suke cewa? Sallallahu alaihi wasallam. Ma suna faɗa da kaddara, kun san ba su da mutunci ba, faɗa suke yi ba. A kaddara suna faɗa, in ya ce Annabi, me za su ce? Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya kada in kace Annabi ku yi salatul Ibrahimiyya daga farko har ƙarshe.
Daga ka ce sallallahu alaihi wasallam biɗa kai, dan Annabi bai faɗa ba. Annabi dai bai faɗa ba, ba yadda Annabi ya koya wa sahabbansa ku ce sallallahu alaihi wasallam. To haka suke yi. Kuma za ku gane ta yadda ku gane ba su da basira. Ya Annabi zai koya wa sahabbansa, kai kuma ka zo ka ce kaza, ka ce kaza. To ga sifatu salatin nabi ɗin, mu dawo da ita. Ga ta ta Albani. Da ya tashi Albani a nan gurin, kun san shi Albani suna da bambanci da Ibnu Taymiyya da abu ɗaya. Shi Ibnu Taymiyya rashin imaninsa baya bayyana sai in ya tashi yin tajsimi wajen jikkita Allah. Yanzu nan zai mai da maka Allah wani 'yar tsana kamar 'yar bibi. Ai gashi nan yana da hannu, gashi yana da kafa, yana hawa doki, yana kiki tsu tsu tsu. Ka gane, haka zai mayar maka da Allah yanzu yanzu. Shi kuma Albani a wannan gurin zaka same shi yana da sauƙi. In kana son ka ga rashin mutuncinsa, sai ka shiga fannin Annabi. A nan ne zaka to a wannan littafin cikin sifatu salatin nabi, kun san da me yake kokuwa? Yana kokuwa akan cewa Annabi sayyidina a cikin salati. Sai yana ta kokuwa, dan me za a dinga cewa Annabi shugabanmu a cikin salati? To a cikin gurin Albani sai yake kawo ga Alƙali Iyad, ga ashafansa, sai ya kawo fasalin da al-Imam Alƙali Iyad ya kulla na salatai wa Annabi. Sai ya ce gashi ga sahabbai sun yi salatansu, dukkan salatansu ɗin nan ba sayyidina. Muhallu shahid a nan, kun ga sahabbai sun yi salati, to salatin da suka yi din Ibrahimiya ce ko ba Ibrahimiya ba ce? Ba Ibrahimiya ba ce. To kai da kake cewa sahabbai ba su wani salati sai wanda Annabi ya koya musu, shi Jafar har da cewa Ibnu Mas'udin, Sayyidina Ali duk sun ji daga bakin Annabi, amma Ibrahimiya suke. Ga Albani abin da yake kawowa, sai yake cewa wani kila fihi wani kala fihi asaran marfu'atan an jama'atin min as-sahabati wat tabi'ina laysa fiha shay'un ko laysa fi shay'in minha an ahadin min as-sahabati wa ghairihim lafaz sayyidina. Yace al-Imam Qadi Iyad ya kawo salatai daga wajen sahabbai da yawa da tabi'ai, dukkan su ba lafazin sayyidina. Yace minha, daga cikin hadisin, to bari ku ji, sai yake cewa hadisu Aliyin annahu kana yu'allimuhum kayfiyata salati ala nabi. Sayyidina Ali yana koya wa almajiransa salati wa Annabi, fa yaqulu, sai ya ce, bari ku jin salatul Ibrahimiya ne: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati, ij'al sawabika rahmatika wa nawami barakatika wa za'idi tahiyatika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima uglika. Eh, kaji yanda al-fatihi lima uglika ta zo, salatin Sayyidina Ali. To Sayyidina Ali gashi yana koya wa yara salati wa Annabi, salatul Ibrahimiya ya koya musu, ba salatul Ibrahimiya ba ne. A ƙasa ma ya ƙara kawo wani salati, ya ce ga wani salati daga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana cewa: salawatullahi albarrir rahimi wal malaikati almuqarrabina wan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa ma sabbaha laka min shay'in ya rabbal alamin ala Muhammad ibn Abdullah khatimin nabiyina wa imamil muttaqina. Al hadis. Wannan ma salatin Sayyidina Ali ne, ba salatul Ibrahimiya ba ne. In ka tafi ya kawo hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin. To wannan hadisin na Sayyidina Ali zaka ga suna dagiya, saboda a ciki akwai lafazin alfati lima ugulika, ba sa son shi. Hadisi ne da ifi, wannan bai inganta ba. To shikenan, mu ɗauka da ifi ne, amma Albani ya hutar da mu. Albani da ya zo sai ya ce wa hadisu Aliyin almusharu ilaihi, hadisin nan na Sayyidina Ali wanda yake kunshe da salatul fati a ciki, ya ce awwalan akhrajahu Dabarani, Dabarani ya fitar da hadisin bi isnadin laysa bihi ba'as, da isnadin da ba laifi a cikin sa. Albani ya ce wa fihi alfazun gariba, a cikin hadisin akwai lafuza baki, rawaituha mashruhatan fi kitabi fadailin nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi al-Hasan ibn al-Faris. Yace na rawaito su ma lokacin da nake talikin wannan littafin, na yi sharhin waɗannan kalmomin. Albani ya ce kuma babu laifi. Muhallu shahid a nan, Sayyidina Ali yayi salati ko bai yi ba? Yayi. Ibrahimiya yayi ko ba Ibrahimiya ba? Ba Ibrahimiya ba. To ga ashifa ɗin kuma, ga ruwayan Ibnu Mas'udin ɗin da Albani baya son ta ɗin, gata. Ya kun san muna bin su gida gida. Wannan muna yi ne, kun san su kwakwalwan jakunai suke da shi, ba ganewa suke yi ba. Wannan ku masoya ne muke baku, masoya ne, masoyan Annabi, dan su duk dan ka ji a ranka cewa manzon Allah ya koya wa sahabbansa salati amma ba su yi ba. To ga Sayyidina Ali yanzu mun samu yayi salati ko? Kaga dai duk tsiyar ka, in Sayyidina Ali bai yi salatul Ibrahimiya ba, ƙarya kake ka zo ka ce ba a wani salati sai Ibrahimiya. Ƙaryar ka ta sha ƙarya, dan Sayyidina Ali ya fi ka sanin waye Annabi, dan shine ma babu madinatu ilmin rasuli, shine kofan ilimin Annabi Muhammadu. To ga Ibnu Mas'udin wanda a kasa ɗin Jafar har kira yake Ibnu Mas'udin bai yi wani salati ba. Gashi Ibnu Mas'udin shi ma yayi salati, annahu Kana yaqulu, Ibnu Mas'udin yana cewa, idza sallaitum ala nabi, in kun tashi za ku yi salati wa annabi, fa ahsinu salata alaihi, ku kyautata salatin ku da salati mafi kyau, fa innakum la tadruna la'alla dhalika yuradu alaihi, ba ku sani ba lokacin da kuke salatin ana bujirarwa manzon Allah yana kallon ku. Wa qulu, ku ce. To bari mu ji me zai ce. Tunda ya ce ku ce, bari mu ji me zai ce. Ya ce, Allahumma ij'al salawatika wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil mursalina wa imamil muttaqina wa khatimin nabiyina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa qa'idil khairi wa rasulir rahmati. Allahumma ba'ashu maqaman mahmudan yaghbituhu al-awwaluna wal akhiruna. Allahu akbar! Wannan salatin Ibrahimiyya ce da shi Ibn Mas'udin ya rabu. Kun ce sahabbai annabi ya koya musu ba sa yin wani salati, ya ga wannan salatin? Al-Imam Hasan al-Basri tabi'i ne, ba ya ce sun ce da tabi'ai ba, ga tabi'i, bari ku ji shi kuma me yake cewa. Man arada an yashraba bil ka'sil awfa, wanda yake son a ranar kiyama ya sha da mafi cikan kofi, min haudil Mustafa, daga tekun Alkausara na annabi, falyakul, ya ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi alaina ma'ahum ajma'ina ya arhamar rahimina. Wannan shi kuma tabi'i ne, shi ma da ya tashi yin salatin ba da wannan salatin yayi ba. In ka tafi irin su, akwai irin su Dawus daga Ibnu Abbas, tabi'i ne, shi ma yana da salatin sa. In ka tafi irin su Wahib ibn al-Ward, su ma tabi'ai ne, suna da salatin su. Gashi nan za mu iya jero maka, za mu iya jero maka, ga sahabbai, ga sahabbai, gashi wannan ya ce, wannan ya ce. Idan mutum yana son ya ga bayani bit tafsili, lokaci ba zai bamu ba, ya ɗauki littafin al-Imamu Sakhawi mai suna Alƙaulul Badi' fi salati ala al-Habib Shafi'a sallallahu alaihi wasallam, ka tafi shafi na 144. Al-Imamu Sakhawi almajirin Ibnu Hajar al-Asqalani ne, da shi da al-Imamu Suyuti tagwaye ne. Dan haka zaka ji a littafin su, in ka ga al-Imamu Sakhawi ko ka ga al-Imamu Suyuti sun ce qala shaykhuna, shehin mu ya ce, to suna nufin Ibnu Hajar al-Asqalani. Ya faɗa a cikin littafin, kai ba ma da ya faɗa bane na gani, na gani cikin Fathul Bari, salatin da tafi kowace a gurin Ibnu Hajar ita ce salatin al-Imamu Shafi'i, ba salatin Ibrahimiya bane. Al-Imamu Sakhawi da na irga sai da ya kawo malamai ɗaya-ɗaya, kowa da salatinsa, wannan yana cewa salatinsa tafi, wannan yana cewa salatinsa tafi, sai da ya kawo malamai sama da 10 a cikin wannan littafin. A duba a gani, kowa da irin salatinsa. Sannan kuma kun san wani abun mamaki? Salatul Ibrahimiyya din da mabambantan ruwayoyinta, su kansu da suke maganan ba su yi ittifaki akan wace ruwaya ce tafi ba. Wannan yana kallon wannan ruwayar tafi mai, wancan yana kallon wannan ruwayar tafi mai, wancan yana kallon wannan ruwayar tafi mai. Misali, al-Imam Nawawi, riwayar da yake kallo ta salatul Ibrahimiyya tafi mai ba ita ce abin da Ibnu Hajar yake kallo tafi mai ba. Abinda Ibnu Taymiyya yake kallo tafi mai ba ita ce Ibnu Al-Qayyim yake kallo tafi mai ba. Abinda duka suke kallo salatin da tafi musu a cikin salatul Ibrahimiyya din ba shi Albani yake kallo tafi mai ba. Da haka idan ka ɗauki wannan littafin, wannan na Albani din, in ka tafi ka buɗe, zaka ga ya kawo nau'o'in salatin nan guda bakwai. Albani sai ya ce salatin da tafi ita ce siga na ɗaya da siga na huɗu. A je a duba. To a siga na ɗaya da siga na huɗu din, duk salafiyan yau ba wanda ya iya su. Ba salatin Ibrahimiyyan da ka sani bane. Albani ya ce su suka fito daga bakin annabi, ba waccan da kake karantawa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ba ita Albani ya kawo ita ce tafi daga annabi ba. Da haka in zaka fara bidantarwa, ka bidantar da malamanka. Sannan kuma yan uwa, duk wannan maganar da ake, mu mai da jelantar waɗan ya koma bakinsa. Ku fahimci wani abu: salatul Ibrahimiyya muna santa, muna yin ta, muna ƙaunanta, muna santa, muna yin ta, muna ƙaunanta, muna santa, muna yin ta, muna ƙaunanta. Wannan ne ya jawo za ku ga wuridin mu ma na Dalailul Khairati, wuridin mu na Dalailul Khairati, kun san me Dalailul Khairati yadda ya jera kwanaki 7 na sati ɗin nan, kowane sati ga salatin da za ka yi. A duba kwanan farko da mai Dalailul Khairati ya kawo, wanda kullum muke karantawa, salatul Ibrahimiyya ya kawo da dukkan riwayoyinta, su muke yi a cikin Dalailul Khairati. Kuma kai basalabe dan marasa kunya, kai ne zaka zo kana cewa wai ana wasu. Yaushe kai kake da lokaci? Kun taba ganin basalafan da ya zo da yawa annabi salati 100 tun da kuke?
Wallahi babu. Wani ma lokacin da ake kokuwan salatul Ibrahimiyya ya bugo, ina live program, sai na ce masa, yanzu kai malam, a yau ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan salatul Ibrahimiyya din salati 100? Buɗan bakinsa sai ya ce, a to inda zan zauna in yi 100, ai ba zan fita neman abinci ba kenan. Wallahi tallahi, a live program ya faɗa, ya ce in zan zauna in yi guda 100, salati 100, salati 100, ai ko gyangyaɗi nake in na yaka zan yi. Wallahi ina gyangyaɗi, ko allurar bacci aka yi min zan yi, saboda abin da ka saba shi bakin ka yake yawan ambato kullum. A ciki malam muna da mazaje samari waɗanda suke nan, mutum ɗaya zai iya zama a lokaci dare ɗaya ya yi maka salati 10,000. Wannan ba wai ba, wannan ba komai ba ne ba. Saurayi ne wannan, ba wani abu ba, ba wani dattijo ko wani abu ba, zai zauna ya maka salati 10,000. To wanda zai maka salati 10,000 ne zaka zo kana razana shi, kana wani bubbuɗe ido, kai da baka iya yin ko salati 100? Da ka yi uwa ku gane abinda muke faɗa a nan, dan mun ce salatul fati ta fi mana dukkan salatai, ba yana nufin sauran salatan kar a yi su ba, ba yana nufin muna walakanta sauran salatai ba. Dukkan salatan manzon Allah muna son su, muna yin su, muna ƙaunan su, muna begen su, muna karanta su. Amma dai kuma alfatihi lima ugulika sama take da su. Eh, wannan yaƙini ne, wallahi yaƙini ne. Dawa kuma ya faɗa ba daga ra'ayin kwa ba, daga Annabi Muhammadu. Shi ya ce wa shugaban mu Shehu Tijjani, ka riƙe ka dinga yi. To magana biyu wanda shi da na so in buɗe karatu, amma lokaci ya ja, ba zai yi in buɗe ba, saboda kun san duk ta hanyar da zaka bawabiye zai fito. Shi yanzu waɗannan wanda yake ganin shi ya sha wahabiyawan ya ƙunshi, inda zan zamo bawabiye na minti 10, yana fi shi kara wahabiyancin ba. Dan wallahi na fi su sanin wahabiyancin. Na rantse da Allah, bawabiyan yana tsaye kafin ya yi magana, wani nakan iya gano me zai ce kafin ya ce. Kuma inda zai hakura in faɗa ɗin, ya ganawa ya fi masa alheri, saboda na fi shi sanin gidansa. Za su iya zuwa yanzu su ce muku, to Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an haifi Shehu Tijjani hijiran manzon Allah an tana da 1150, tsakanin manzon Allah shekara da Shehu Tijjani shekara 1150. Ba haka ba ne ba? Za su ce, to ya aka yi shi ba sahabin Annabi ba, ya aka yi ya ga Annabi? Kasa wannan shubha ne ai. Wannan an gaya mai sai ya ce, a to kuma ya aka yi haka? To ai na Shehu Tijjani ya ga Annabi kenan. To ku ji sai yasa abin da su suka kasa ganewa, hanyar karɓan abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan musulunci ya san shi, ba bakon abu ba ne tun kafin bayyanan Shehu Tijjani. Hanyoyi biyu ne. Hanya ta farko, akwai hanya irin na hadisi, daga wane, daga wane, daga kan ali. Akwai san al-Imam al-Bukhari ba shine littafin sa mafi inganci a cikin hadisi ba? To shi kansa al-Imam al-Bukhari tsakaninsa da manzo Allah shekara 200 da wani abu ne. Shekara 200 da wani abu tsakaninsa da Annabi, karni biyu. Shine Imam Bukhari sai ya zo ya samar maka da hanya, sai ya ce maka naji wane ya ce, naji wane ya ce, naji wane ya ce, sulasiyatuhu kenan, mafi ingancin isnadi. Ko kuma ya ce maka naji wane ya ce, naji wane ya ce, har mutum tara, tusaiyatuhu, mafi tsayin isnadi. Sai ya ce maka manzan Allah ya ce. Ma'ana daga wane zuwa wane zuwa wane, a ce maka manzan Allah ya ce. Wannan hanya na farko da ake karɓan Annabi. Hanya ta biyu, hanyar babin karama, wanda dukkan musulman duniya ba su yi inkari akan wannan ba. Za ka iya ganin Annabi Muhammadu a mafarki, ya baka abu, kuma wannan abun ya yi maka amfani, kuma ya baka sako, kuma ka gaya wa duniya, kuma gaskiya ne. Sannan kuma za ka iya ganin manzan Allah bayan rasuwan manzan Allah a yau ɗin nan, in Allah yana son ya yi maka haka, sai ka ga Annabi. Hanya ta farko, tunda shi wancan hadisi ba mu da iskali da shi, ba matsala. Hanya na farko, ganin Annabi a mafarki, ka tafi cikin littafin malamin ka, Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, zaka ga Ibnul Qayyim ya kawo cewa Ibnu Taymiyya ya kasance idan yana so an kawo gawa zai yi mata sallah, sai yana ta kokonto, to ga wannan mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? In ya shiga cikin kokonto da wannan abun ya dame shi, ya ce kai, sai na yi kwanta, ya na yi mafarki na ga manzan Allah, na ce, ya Rasulullah, ga abin da yake damuna. Manzan Allah sai ya ce mai, in ka zo ka sa a sharɗa sharɗa, ka sa sharaɗi, in mutumin kirki ne Allah ka ji kanshi, in mutumin banza ne kai ka san yadda za ka yi da shi. Annabi ya koya wa Ibnu Taymiyya a mafarki. Ibnu Taymiyya ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa ma da yawa da nake son in tambaye shi, in ina son in san meye ma'anan kaza, sai in yi mafarki da Annabi, sai in gan shi. Sannan shi Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim ya ƙara kawowa cikin littafin sa Ar-Ruh, Yake cewa an kasance ana iya ganin sa a mafarki, hatta makiyansa suna ganin sa a mafarki, su tambaye shi su ce, "Ibnu Taymiyya ne kaza?" Ya ce kaza ne. "Ibnu Taymiyya ne kaza?" Ya ce kaza ne. To kaga anan mun yi ittifaki kuma da ku, za a iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tambaye shi abu a mafarki, kuma manzon Allah ya bada amsa. Wannan ya fita. To gurin da ake da iskali, gaba na gaba, shine ganin manzon Allah ido da ido. Shin haka yana yiwuwa in ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau, bayan manzon Allah ya rasu, in gan shi ido da ido? Ana iya yiwuwa haka, yana iya yiwuwa. Wannan ba wani abu bane a cikin musulunci, ba bakon abu bane. Kafin kai inkarin ganin manzon Allah ido da ido, abinda za ka fara inkari, ka tambayi kanka, shin zai yiwu in mutum ya mutu, bayan ya mutu a gan shi? Shin mutumin in ya mutu ana iya ganin sa? Wannan aka kalla a barraban nan a dan zauna haka kawai musu. Malam Yasir, Malam Arafat, an gane annabi? Shin ana iya mutum in ya mutu a gan shi? Qur'ani ya san da haka, Qur'ani ya san da haka guri kaca kaca. Mutum zai iya mutuwa, bayan ya mutu ya tashi yayi magana a gan shi a cikin Qur'ani. Ka tafi cikin Suratul Baqara, ka tafi cikin Suratu Ali Imran, duk zaka gani Allah yana hakaitar mana da kissan Uzairu lokacin da yake shigewa a wani gari, ya ga mutanen garin sun mutu, garin ya rushe. Allah ya ce, "Au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'athahu." Qur'ani ne wannan. Duk tsiyarka ko sahihi baka isa ka ce mai ba, yafi ƙarfin haka. Allah ya ce Uzairu ya zo shigewa garin, ya ga garin sun mutu, garin ya ƙare. Sai shi ma ya tambaya irin yadda Wahabiya suke, ya za a yi mutum ya mutu ya tashi? Yanzu mutanen nan za su iya tashi? Nan take sai Allah ya kashe shi. Da ya kashe shi, sai da ya yi shekara 100 yana mace, shekaransa 100 yana kwance, ya zama gawa. Da ya zama gawa, jakinsa da shi da jakinsa suka mutu, jakin ya bushe sai kashushuwa. Abun mamaki, dan Allah ya gwada masa wani abu, ga ɗan abincinsa da ɗan ɗumi a ciki lokacin da ya mutu. Shekara 100 abincin bai huce ba, yana nan da ɗuminsa. Shi ya mutu, jakin kuma ya zama fari tas sai kashi. Sai Allah ya daga Uzairu, sai Allah ya ce, "To kwanan ka nawa nan, Uzairu?" Sai ya ce, "Ina gajiya ne fa, ko ma wuni ɗaya." Allah ya ce, "Shekaran ka 100 kana kwance." Ya ce, "Amma kalli jakinka, ka gan shi kashi ya ƙare, babu nama, ba fata." Allah ya ce, "To kalli yadda za mu tada jakin." Sai ya ga kashi ya haɗe, ya haɗe, ya haɗe, nama ya zo ya shiga ya haɗe, ya tashi ya haɗe. Ya ce, "To kalli abincin ka, shi kuma a shekara 100 bai ɓaci ba." Allah ya ce, "To shekaran ka 100 kana mace, don haka koma cikin al'ummanka." Uzairu da ya tashi ya koma cikin al'ummansa, al'ummansa suka gan shi. Da Allah da suka gan shi, matacce suka gani ko raye? Bayan kuma da ya mutu ko bai mutu ba? Ashe ana iya ganin matacce. Wa dai na biyu, Banu Isra'ila a cikin Suratul Baqara da suka ce wa Annabi Musa, "Muna so ka nuna mana Allah mu gan shi, arina Allah jaharatan, sai mun ga Allah." Allah ya ce, "Allah kuke so ku gani? Fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzuruna." Tsawa ta kama su duk ta kashe su. Allah ya ce, "Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun." Bayan kun mutu muka tashe ku. Sun mutu kuma suka tashi. Sannan Annabi Isa, daga cikin mu'jizarsa, tafi Suratu Ali Imrana, Annabi Isa ya ce, "Ina warkar da kuturu, ina warkar da makahu." Sai ya ce, "Wa uhyil mauti bi iznillah." Ina iya raya matacce ya tashi da izinin Allah. Matacce ne zai mutu, Annabi Isa zai kalle shi ya ce, "Kai, tashi, an fasa mutuwa." Ya je kabarin samu ya tashe shi, dan Annabi Nuhu, ya kalle shi ya ce masa, "Shekaran ka nawa?" Ya ce shekaransa 4000. Ya tashe shi daga cikin kabari ana kallon sa. Wannan musulunci ya san da wannan. Kai ne mahaukaci, Qur'anin da kake karanta ne baka ganewa. Maimakon ka karanta shi, yana karanta ka, amma akwai shi a ciki. A fahimci wannan. To kun ji wannan. To wani zai ce, a to ai wannan Banu Isra'ila ne, a zamanin da suka shige ne. A zamanin manzon Allah an samu an taba ganin matacce? An samu. Tafi cikin Muslim, tafi cikin Ahmad, tafi cikin Sunan. Hadisi ya tabbata ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, annabi yana zuwa ya Isra'i da Mi'raji, da ya je Albaitul Maqdis, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, ya yaka ya ce, "Allahu akbar." Annabi kawai yana juyawa sai ya ga duk annabawan da suka shige kafinsa, tun daga kan Annabi Isa, gaba ɗaya sun yi sahu a bayansa. A duniya Allah ya ɗago su daga rayuwar da suke ta barzaku, suka yi tajalli a gaban annabi. Manzo Allah har ya bada sifan annabawan wasu daga cikin su, yace, "Na ga Annabi Isa yana da khilalul wajhi, digon Fiskansa akwai ɗigon baki-baki. Ya ce na ga Annabi Isa ka annahu kharaja min dimasin, kai ka ce Annabi Isa ya fito daga shawa ya yi wanka. Ya ce na ga Annabi Musa lahu ja'adun, Annabi Musa gashinsa akwai karangiyan gashi a kansa, ka annahu min rijali shanu'a, na ga Annabi Musa jibgege dogo, haka Annabi Musa ya ce. Ya ce na ga Annabi Ibrahim ashbahun nasi bihi sahibukum, wanda yafi kama da Annabi Ibrahim ni abokinku da nake muku magana. Har suka yi hira da annabawan nan, manzon Allah kuma ya juya dukkan annabawa tun daga kan Annabi Adamu suka yi sahu, manzon Allah ya ja su sallah. Shine Yusufun Nabahani yake gaya maka cikin asallu alaihi ko yana al-anbiya wa jami'uhum aya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imam wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu. To shine wannan kissan hadisin, Annabi ya ga annabawa. To tambaya shine, ya annabawa za su rasu su dawo a gansu, shi kuma shugaban annabawan ne kake inkarin ba za a gan shi ba? Lafiyan ka kalau? A ba lafiyan ka kalau ba.